Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na labaran duniya. Farko mahimman kanunsu. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya baiwa 'yan Najeriya wa'adin makonni 6 da su mayar da kuɗinsu asusun ajiya na banki. Gwamnatin Najeriya za ta farfaɗo da matatar man fetur da ke Kaduna. Wani ɗan asalin ƙasar China da ake zargi da hallaka budurwarsa a Kano ya musanta zargin bayan gurfanar da shi a gaban kotu. Mahukunta a Najeriya sun nuna rashin jin daɗinsu dangane da fallasa batun kai hare-hare a Abuja. Gwamnatin jihar Anambra ta dakatar da karɓar haraji daga ƙananan 'yan kasuwa. Muna Alhamis 1 ga watan Rabiu Sani shekara ta 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina, daidai kenan da 27 ga watan Oktoba na shekara ta 2022 miladiya. Yanzu kuma sai ku gyara zama don kallon labaran bi da bi tare da ni Yusuf Muhammad Yusuf. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya baiwa 'yan Najeriya wa'adin makonni 6 da kowa ya mayar da kuɗinsa a cikin asusun ajiyarsa na banki. Ana sa ran gabatar da sabbin tsare-tsare nan da makonni 6 domin sauya fasalin takardun kuɗi a faɗin ƙasar. A jiya ne dai Babban Bankin Najeriya CBN ya fitar da sanarwar sauya fasalin takardun kuɗin. Bankin ya sanar da cewa zai sauya fasalin takardun kuɗi daga Naira 200 zuwa Naira 1000. Sai dai wasu a ƙasar na kallon hakan a matsayin koma baya ga tattalin arzikin ƙasar. To a nan kuma an fara kiraye-kiraye na a dakatar da batun sake fasalin takardun Naira. Wata ƙungiya mai suna Concerned Northern Forum ce ta yi kiran a takardar da ta wata ƙungiya mai suna Northern Concern Forum. An fara kiraye-kiraye na a dakatar da batun sauya fasalin takardar Naira. Wata ƙungiya mai suna Northern Concern Forum ta yi kira da a dakatar da canja fasalin takardun kuɗi wanda aka shirya canja fasalin Naira 200, 500 da kuma Naira 1000, inda ta ce matakin zai yi illa ga tattalin arzikin ƙasar. Babban Bankin Najeriya CBN ya sanar da cewa zai sake fasalin takardun kuɗi daga ranar 15 ga watan Satumba. Da yake mayar da martani a wata sanarwa a yau a birnin Kaduna, mai magana da yawun ƙungiyar Abdulsalam Kasim ya ce sake fasalin zai yi wa darajar Naira illa. Ya bayyana cewa sun yi kira da a dakatar da ƙudurin ne duba da cewa farashin Naira zuwa dala da fam ya duba da cewa farashin Naira zuwa dala da kuma fam na ƙasar Ingila ya yi ƙasa sosai. Ya yi kira da a samar da manya-manyan tsare-tsare na tattalin arziki da za su ƙarfafa darajar Naira idan aka kwatanta ta da dalar Amurka da kuma fam na ƙasar Ingila. Mai magana da yawun ƙungiyar ya ce tattalin arzikin Najeriya ya karye kuma darajar Naira ta yi ƙasa sosai. Don haka sake fasalin takardun Naira zai jawo wa gwamnatin ƙasar asarar maƙudan kuɗaɗe. Mai magana da yawun ƙungiyar ya bayyana cewa kuma kuɗaɗen talakawa za a ɗiba a yi wannan aiki. Gwamnatin Najeriya ta amince ta ƙulla yarjejeniya da wani kamfani a ƙasar Koriya ta Kudu da zummar gyara matatar man fetur da ke Kaduna a arewacin ƙasar. Shugaban kamfanin man fetur na Najeriya NNPC Malam Mele Kyari shi ne ya sanya hannu a madadin Najeriya. Yayin taron harkokin lafiya da tawagar ƙasar ke halarta a ƙasar Koriya wadda shugaba Muhammadu Buhari ke jagoranta. Sanarwar da NNPC ta wallafa a shafinta na Twitter ta ce Nan gaba kaɗan za a fara zagayen duba gyaran da za a yi. A ƙarshen shekarar 2021 ne gwamnatin Najeriya ta ware fiye da dalar Amurka biliyan 1 domin gyaran matatan man fetur da ke birnin Fatakwal na jihar Rivers, aikin da gwamnati ta ce ana ci gaba da yi. Haka zalika za a ci gaba da yin irin wannan aiki a matatar man fetur da ke garin Warri na jihar Delta. A yau Alhamis ne aka sake gurfanar da ɗan asalin ƙasar China mai suna Frank Geng mai shekaru 44 a gaban babbar kotun jiha bisa zargin kisan budurwarsa 'yar Najeriya. Ana zargin ɗan ƙasar China da hallaka Ummu Kulsum Sani wadda aka fi sani da Umita. Ana tuhumar Frank mazaunin anguwar Railway da laifin kisan kai. A ranar 4 ga watan Oktoba ne kotun ta umarci gwamnatin Kano da ta sama wa Frank tafinta. Da aka sake gurfanar da shi a yau, lauyan gwamnati Musa Abdullahi Lawan ya gabatar da Jiyo Kumru daga ofishin jakadancin China domin ya yi wa wanda ake ƙara tafinta. An shaidawa kotun cewa wanda ake ƙarar ya aikata laifin ne ranar 16 ga watan Satumba a unguwar Jambulo da ke yankin ƙaramar hukumar Gwale a birnin Kano. Mai gabatar da ƙarar ya karanto zargin cewa a ranar ne da misalin ƙarfe 9 na dare ɗan ƙasar China ya yi amfani da wuƙa samfarin gayawa jini na wuce wajen hallaka budurwar tasa. Sai dai wanda ake zargin ya musanta zargin da ake masa. Kasancewar laifin da ake zargin ɗan asalin ƙasar China ya saɓa wa sashi na 221 ba cikin baka na dokar laifuka ta Kano, alƙalin kotun Sunusi Ado Ma'aji ya ba da umarnin a ajiye wanda ake ƙarar a gidan ajiya da gyaran hali har zuwa ranar 16 ga wannan wata ga watan Satumba mai kamawa. Har zuwa ranar 16 ga watan Nuwamba mai kamawa. Labaran na zuwa muku ne daga nan Matashiya TV. Kana kuna da damar bibiyar mu a shafukan Facebook, Instagram har ma da YouTube duka a mujallar Matashiya. Kuna da damar tura mana saƙonnin abubuwan da ke faruwa a yankunan ku har ma da ra'ayoyinku.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo
a farashi mai rahusa wato naira 2,500.
Ku mallaki naku
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan naira 2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Gwamnatin Najeriya ta nuna ɓacin ranta game da jerin gargaɗin da ofishin jakadancin Amurka a Najeriya ke fitarwa kan barazanar kai hare-hare a wasu sassan ƙasar har ma da birnin tarayya Abuja. A martanin da ta mayar ta bakin ministan yaɗa labarai Lai Muhammad ranar Laraba a Abuja, gwamnatin Najeriya ta ce mazauna Abuja da sauran yankunan ƙasar ba sa cikin haɗari. Lai Muhammad ya ce yana mai tabbatarwa al'ummar Najeriya da ma da na ƙasashen waje mazauna Najeriya cewa jami'an tsaro na bakin ƙoƙarinsu kan lamuran tsaro. Ya ƙara da cewa babu wata barazana, kana ba buƙatar wani ya tayar da hankalinsa. Ministan ya ce ba Najeriya kaɗai ke fuskantar matsalolin tsaro ba, asali ma kowace ƙasa da irin nata matsalar tsaron da take fuskanta. Matsalan ya kafa hujja da Hare-hare da ƙananan 'yan ta'adda ke kaiwa a Ministan ya ce ba Najeriya kaɗai ke fama da matsalar tsaro ba, kowace ƙasa na da nata irin matsalar tsaro da take fuskanta, inda ya kafa hujja da hare-hare da ɗaiɗaikun 'yan ta'adda ke kaiwa a ƙasar Amurka. Martanin na Lai Muhammad na zuwa ne bayan da ranar Laraba ofishin jakadancin Amurka a Najeriya ya bayar da umarnin kwashe wasu daga cikin ma'aikatansa daga ƙasar. Hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta ƙasa na shirin yi wa shugaban ƙasa da shugaban majalisar dattijai da alƙalin alƙalai da ma gwamnonin jihohi ƙarin albashi. Shugaban hukumar Muhammad Bello ne ya bayyana haka. Shugaban hukumar Muhammad Bello ya sanar da shirin lokacin da ya kai ziyarar ban girma ga gwamnan ga Shugaban hukumar Muhammad Bello ne ya bayyana haka lokacin Shugaban hukumar Muhammad Bello ne ya sanar da shirin lokacin da ya kai ziyarar ban girma ga shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC kana gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal a ofishinsa da ke Abuja. Muhammad Bello ya bayyana cewa sakin layi na 32 da Muhammad Bello ya bayyana cewa sakin layi na 32 da cikin baka na sashe na 1 zuwa jadawali na 3 na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekara ta 1999 da aka yi wa kwaskwarima ya baiwa hukumar ikon ƙayyade albashi da ya dace da masu riƙe da muƙaman siyasa, ma'aikata da ɓangarorin shari'a a ƙasar nan. Bello ya shaidawa Tambuwal cewa karo na ƙarshe da aka yi gyaran Bello ya shaidawa Tambuwal cewa karo na ƙarshe da aka yi gyaran albashin wannan nau'o'in 'yan Najeriya an yi shi ne tun a shekarar 2008, wanda hakan ya sa har lokacin sake yin gyaran ya ƙure. A zantawarsa da jaridar The Nation, shugaban hukumar Muhammad Bello ya koka da abin da ya bayyana a matsayin rashin biyan albashi ga ma'aikatan gwamnati da na siyasa da ɓangaren shari'a, wanda ya ce hakan na haifar da cin hanci da rashawa a ƙasar. Bello ya ci gaba da cewa albashin 'yan majalisu ya ma fi muni saboda su ne ke da'awar na cin gashin kansu, wanda hakan ya sa suka haɗa dukkan allowance allowance nasu wuri guda. Gwamnan jihar Rivers Charles Soludo shine Gwamnatin jihar Rivers ta sanar da ƙudurinta na soke karɓar haraji daga ƙananan 'yan kasuwa a jihar. Gwamnan jihar Farfesa Charles Soludo shi ne ya ba da umarnin soke duk wani haraji da aka sanya wa 'yan talla, masu tura kura da sauran sana'o'in hannu a jihar. Gwamna Soludo ya ba da umarnin ne lokacin da yake jawabi ga al'ummar jihar kashi na biyu na taron yin nazari kan hanyoyin kuɗaɗen shiga a jihar, wanda aka gudanar a fadar gwamnatin jihar da ke Awka. Farfesa Soludo ya ce 'yan talla, masu tura kura da ma makanaiza da ke aiki a kan titin. Farfesa Soludo ya ce 'yan talla, masu tura kura da makanaiza ba za su biya ko sisi ba a jihar. Gwamnan ya kuma jaddada cewa dole ne saƙon ya shiga dukkan kasuwannin jihar. Ya ci gaba da cewa masu tura kura kada su biya ko sisin kwabo ga kowa, su ma masu makanaiza da ke aiki a titunan jihar su daina biyan kuɗin haraji a faɗin jihar. Gwamnan ya ƙara da cewa akwai buƙatar gwamnati da ta yi waiwaye kan masu ƙananan sana'o'i domin ta. Gwamnan ya ƙara da cewa akwai buƙatar gwamnati ta yi waiwaye kan masu ƙananan sana'o'i domin farfaɗo da tattalin arziki. Duka-duka labaran kenan a wannan lokaci.
Sai dai a madadin mujallar Matashiya har ma da editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai yan uwa abokan aiki da suka dafa da fassara. Sunana Yusuf Muhammad Yusuf nake cewa mu zama lafiya.